Lallai su tsutsa an yi kasuwa. Manoma da makiyaya a Najeriya sun gano sabon kasuwancin noman tsutsa wanda Turawa ke kira vermiculture. Tsutsotsi irin su dangin tana su ne asalin takin ƙasa kuma su ne abincin kifaye a cikin ruwa. Wannan dalilin ne ya sa 'yan Najeriya da yawa suka yi amfani da wannan damar wajen zuba hannun jari a noman tsutsar. Ba kowa ke amfani da su ba sai manoma waɗanda suke amfani da su a madadin taki a gonakinsu. Masu su suna amfani da su a tarkonsu na kama kifaye. Masu kiwon kifi kuma suna amfani da su a matsayin abincin kifaye, kuma suna amfani da su a matsayin sinadaran da za su sarrafa abincin kifin. Ana kiran wannan harkar ne da noma maimakon kiwo saboda shuka su da ake a ƙasa kuma a girbe. An yi ƙiyasin a Najeriya ana iya samun ₦500,000 duk wata a daga noman tsutsotsin idan aka yi amfani da hanyoyin da suka dace. To masu kallo, duba da yanayin kuɗin da aka ce ana iya.